Rahoton jaridar Punch ya nuna cewa kimanin sojojin Najeriya 11 gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta kama, inda take binciken su bisa zargin su da amfani da jirgin sojin saman Najeriya don keta sararin samaniyar su ba tare da izini ba. Ƙasar ta Burkina Faso dai ta ce wani dalili ne ya sanya wancan jirgi sauka a ƙasar a ranar Litinin 8 ga watan Disamba shekarar 2025, kamar yadda sanarwar IOS ta bayyana, har ma kafar yaɗa labaran Agence d'Information du Burkina ta wallafa. A cewar IOS, muna sanar da al'umma cewa an tilastawa jirgin saman Najeriya ƙirar C-130 sauka a birnin Bobo Dioulasso na ƙasar Burkina Faso bayan ya gamu da matsalar inji a lokacin da yake zirga-zirga a sararin samaniyar ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Binciken da sojojin ƙasar suka gudanar ya gano cewa jirgin da aka kama mai ɗauke da direbobi biyu da kuma ƙarin sojoji tara bai samu izinin zirga-zirga a sararin samaniyar ƙasar ta Burkina Faso ba. Ƙungiyar ƙasashen IOS, wanda ke ƙarƙashin mulkin soji na ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso, ta ce ba za ta lamunci keta martabar sararin samaniyarsu ba da sojojin Najeriya suka yi. Ƙasashen sun ce rashin samun izini daga gare su ya nuna yadda Najeriya ta keta alfarmar Burkina Faso, kuma raini ne ƙarara ga dokokin ƙasa da ƙasa da ma dokokin soji. A bisa wannan dalili ne ƙasashen da suka fice daga ƙungiyar ECOWAS suka ce sun shirya sojojinsu yadda za su kakkaɓo duk wani jirgi irin wannan da ya shiga ƙasashensu ba tare da izini ba. Bashir Ahmad Gasau daga GTR Hausa.